الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله. والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Lukuwa hafizahullah, a wannan rana mai albarka ta ranar Talata, wadda ta daidai da 6 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1444, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai tsarki a wannan unguwa ta Bauchi Road a cikin garin Sokoto. A muna cikin Suratul Nisa'i, za mu tashi aya ta 26, yuridullahu liyubayyana lakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم.
Na'am.
والله عليم حكيم.
Na'am.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات.
Na'am.
ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Na'am.
يريد الله أن يخفف عنكم.
Na'am.
وخلق الإنسان ضعيفا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yuridullahu, Allah yana nuhi nan iradatu shar'iyya. Akwai irada kauniya, akwai irada shar'iyya. Me bambanci akan irada shar'iyya da irada kauniya? Irada shar'iyya shine abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Don haka yuridullahu, Allah yana nuhi liyubayyana lakum, ya bayyana gare ku, wa yahdiyakum sunanal ladhina min qablikum, ya shiryar da ku hanyoyin waɗanda suke gabaninku, wa ya tuba alaikum, kuma ya karɓi tuba gare ku. Wallahu alimun hakim, Allah mai ilimi na kuma mai hikima. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala yana nuhin ne ya bayyana gare ku, ma'ana yayi bayani gare ku, sannan ya shiryar da ku hanyar waɗanda suke gabaninku, sannan Allah ya karɓi tuba gare ku. Sai Allah ya ce wallahu, shi Allah alimun mai cikakken ilimi na, hakim kuma mai hikima. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala yayi wannan, sai Allah ya ce wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah yana nuhin ne ya karɓi tuba gare ku. Wa yuridu allazina yattabi'una shahawati, amma fa waɗannan waɗanda suke biyar shawoyinsu, ma'ana waɗanda suke zukatansu sun karkata suna bibitar shawoyi, to su suna nuhin an tamilu, wato ku karkata, mailan azima, karkata mai girma. Wa yuridu allazina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima, waɗanda suke biyar shawoyinsu to suna son ku karkata karkata mai girma. Me ake nufi a nan? Ma'ana can Allah ya rangwamta muku in ba ku da ikon auren 'ya'ya to ku aure ku yangu. Kuna fahimta? Har ƙarshe Allah yake cewa ga wanda yake jin tsoron ya afka ga zina, to nan sai Allah yake cewa wa yuridul ladina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Waɗanda suke bin shawoyinsu suna nufin ne ku karkata karkata mai girma, ma'ana ku bar abin da Allah ya baku umarni zuwa ga sako ne, ma'ana ku zo ku ci gaba da biyar son rayuwarku, daga ƙarshe Allah shi muku azaba. Allah ya tsare mu da wannan. Yuridu Allahu an yuhaffifa ankum, kamar ka ce to me yasa aka kawo wannan? Sai Allah ya ce Allah yana nuhin ya sauƙaƙa muku, don shi ya ce in ba ku da ikon auren ya to an ba ku dama ku auri boya amma kuma mumina. Yuridu Allahu, Allah yana nuhin an yuhaffifa ankum, ya sauƙaƙa gare ku. Wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci dan adam mai rauni, ma'ana dan adam yana da gajiyawa. To raunin da aga dan adam sai Allah ya sauƙaƙa mai ga wasu abubuwa, in babu kaza to kayi kaza, in babu kaza kayi kaza. Shi na mala ya ce yukhbiru ta'ala bi minnatihi al'azima, Allah yana ba da labari ga baiwa te mai girma, wa minhatihil jasima, da kyauta tai wadda take gwaggwaba mai yawa. Shine mala ya ce wa husni tarbiyatihi li ibadihi almu'minin, da kyaukyawar tarbiyya te ga bayi ne mu'minai. Allah yana sanya mu'minai ya tsara musu tsarin da za su rayu rayuwa ingantatta, wa suhulati dinihi, da saukin addini ne shi Allah. Faqala, sai Allah ya ce yuridullahu, Allah yana nufin li yubayyana lakum, Allah ya bayyana gare ku ai jami'a ma tahtajuna ila bayanihi.
Dukkanin abin da kuke da buƙata da bayani ne, to Allah yana nuhin yayi muku bayani min alhaqqi wal batil, abin da yake gaskiya da abin da yake banna. Kuna fahimta? Al batil liddul haqq kenan. Wato ya bayyana muku komi da komi, bayani filla filla, min alhaqqi wal batil, na gaskiya da abin da yake ba gaskiya ba. Ka gano abu kaza daidai na, abu kaza ba daidai na ba, abu kaza shari'a na, abu kaza ba shari'a ba ne. Saboda mi? Saboda a kafa ma hujja ranar alkiyama. Wal halali wal haram, a bayyana muku halal da haram, ma'ana a yi muku bayanin abu kaza halal ne, abu kaza haram ne. Wa yahdiyakum sunanan ladhina min qablikum, kuma Allah ya shiryar da ku hanyoyin waɗanda suke gabanin ku. Suwa? Ay allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, wato waɗanda Allah ya ni'ima gare su daga cikin annabawa, wa atba'ihim, da mabiyansu. Yana can Allah madaukake yake cewa man yuti illaha wa rasula.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Na'am. Na'am. Allah ce wa man yuti illaha war rasula, duk wanda yayi ma Allah da'a, yayi ma manzon Allah da'a, fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, irin waɗancananka da sun kawa Allah da'a, sun kawa manzon Allah da'a, ma allazina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah ya ni'ima gare su, minan nabiyina, na annabawa, wasiddiqina, da siddiqai, wa shuhada, da shahidai, wasalihina, da bayi na kirki. Sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa, waɗannan sun wato yayi kyau su zama abokanin tahiya. Ma'ana yayi kyau a ce waɗannan su ne abokanin tafiya. Me ake son a nuna ma? A nuna ma cewa almar'u ma'aman ahabba yawmal qiyama, mutum yana tare da duk wanda yake so ranar alkiyama. In kayi aikin kirki, nan ba ana nuhin zaka shiga aljanna guda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, saboda hadisi ingantacce manzon Allah ya nuna Allah maɗaukaki yayi mai tanadin wani gida na aljanna da ake kira mi wasila, wanda shine muke roƙon ma manzon Allah duk lokacin da an haƙare kiran sallah. Roƙon da kake matsayin ibada na dama Allah ya bashi. To amma wannan wasila din Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ɗaya zai shiga, ko sauran annabawa ba su shiga wasila. Don haka aljanna darajat ne, mataki mataki na. To amma abin da ake nuhi fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, kana yana tare da waɗanda Allah ya ni'ima gare su na annabawa. Shine duk sadda kake son ganin annabi wane kana gani ne a cikin aljanna. Duk da yana cikin waccan aljanna kana cikin wannan, to akwai lokutan da za ku haɗu. Kun san hadisin Abu Huraira, hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fitar da hadisin. Abu Huraira ya ce ‘yan aljanna duk ranar Juma'a suna cin kasuwa. Kasuwa cikin aljanna, kai ka san ba ta da kuɗi ta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sadda sun ka hita ko da suka dawowa sai matansu su ga kamar an canza musu su, sun ƙara kyawu, su ma su ga matan sun ƙara kyawu. Saboda mi? Saboda kasuwa ce ta hutu. Kun san ɗan adam akwai abin da yana ɗan buƙata. Yanzu duk daɗin da za a kai ma cikin gida a aje a ce baka hita waje, zaka ji an takura ma. Amma a baka dama inda kaka son ka zo, ko waje ɗin an ka baka dama ka hita, an ka ce bakin wuri kaza, zaka ji an takura ma. Amma a baka dama duk abin da kake so. Don shi a aljanna duk wani abu kana kudurtawa sai ya tuwo. Abin da kaka so, kana son mangoro, kana son gwaiba, duk abin da ka ji an bashi suna duniya, to ba irin wanda a duniya na ba, ana baka sunan na don mi? Saboda hankalinka ya hikaito. Don shi cikin hadisi manzo Allah ya ce cikin aljanna akwai abin da ijiya bata taba gani ba, zuciya bata taba hikaito irin wannan ba. Ma'ana wani daɗi na wanda baka taba sanin akwai shi ba sai ka zo ka san akwai shi. Amma ba haka ɗaya ake samu ne ba sai an yi aiki. Don shi cikin hadisi da Imam Tirmidhi ya fitar, manzo Allah ya ce ala inna sil'atallahi galiya. Ku saurara, hajar Allah tsada gare ta. Ba haka ɗaya kaka ce Allah kai mu aljanna, Allah bai kai ka aljanna haka ɗaya. Inda addu'a aka yi a shiga aljanna da su sayyidina Abubakarin ba su yi jihadi ba, ba su yi infaki ba, ba su yi azumin attanin da Alhamis ba, da sai su yi kwancin su, don su da sun faɗi Allah na karɓa. Amma tare da haka sun ka tashi sun kai qiyamul layl, sun ka karanta alqur'ani, sun kai gaskiya, sun kai amana. To nan manzo Allah na cewa inna sil'atallahi galiya, hajar Allah tsada gare ta. Kamar ka ce meye hajar Allah ko meye sadakin ta, sai manzo Allah ya ce inna sil'atallahi aljanna, hajar Allah ita ce aljanna. Ma'ana in kana son aljanna to ba da sadakin aljanna na qiyamul laili, azumin attanin da Alhamis, gaskiya, rashin hasada, rashin kiyayya da ƴan uwanka, ranar alkiyama sai kaga Allah ya biya ka farashin aljannar da yayi alƙawali. Don haka ai allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wa atba'ihim, waɗanda Allah yayi musu ni'ima daga cikin annabawa da mabiyansu, fi siyarihim alhamida, A cikin waton tarihinsu wanda yake kyaukyawan tarihi na, tarihi na wanda duk annabin da an ka ɗauki tarihi ne ana fara bayani zaka ji tarihi na mai kyau, bai haɗu da gurɓatattar rayuwa ba. Wa af'alihim sadida, da ayyukansu waɗanda daidaitacci na, ayyukan annabawa lafiya lau suke daidaitacci na. Wa shama'ilihim alkamila, wato da siras tarihin rayuwarsu, ma'ana ɗabi'un rayuwarsu, ɗabi'unsu waɗanda suke cikakki na. Za ku ga annabawa ɗabi'unsu ba wani annabi da an ka taɓa samu a cikin tarihi ne yana da wata ɗabi'a wadda ba mai kyau ba. Shine malam yake cewa wa shama'ilihim kamila, da ɗabi'unsu waɗanda suke masu kyawu, wa tawfiqihim attam, da wato yi musu muwafaqa cikakka, Allah ya musu muwafaqa wadda take cikakka. Wale zalika naffaza ma aradahu, saboda haka Allah ya zartar da abin da ya nuhi gare su. Wa waddaha lakum, kuma Allah ya bayyana gare ku. Wa bayyana bayanan ma bayyana liman qablakum, Allah ya bayani wani irin bayani, irin bayanin da ya ga waɗanda a gabaninku. Su waɗanda sun ka shuɗe gabaninku an yi musu bayani, waɗanda sun ka bi, sun ka yi gaskiya, sun ka yi amana, sakamakon su na can. Waɗanda sun ka fanɗare su ma azaba na jiran su. Allah ya tsare mu da azaba. Wa hadakum hidayatan azima fil ilmi wal amali, Allah ya shiryar da ku shiriya mai girma fil ilmi wal amali, a cikin ilimi da aiki. Duk wanda ka gani duniya wato ana girmama shi saboda wani ilimi da aka gare shi, ko da ya taho duniya bai san komi ba, jahili ya taho tibis bai san ko alif ba, amma yau duniya ta zama ana alfahari da shi a gidan ilimi. Shine Allah ka cewa ma utitum min ilmi,
وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Ba a ba ku komi ba na ilimi sai ɗan kaɗan, cikin ɗan kaɗan kasan ɗan kaɗan mutane na nan na ce ma malami. Saboda haka duk wani malami da zaka ji yana yawo cikin Alƙur'ani, cikin hadisi, ya san lugha, ya san nahau, ya san sarfu, yana budun buduma a cikin ilimi, ana kabbara, kakka ɗauka baka iya wuce shi. Saboda yayi zama bai kai ka ba, bai san komi ba, Allah ya bashi sanin. Ashe me ake son kai? Ka bi hanya. Wace ce hanya? Shine ka nemi ilimin kuma ka nema da ihlasi, sai Allah ya baka. Don haka Allah maɗaukaki, don haka mala yake cewa Allah ya shiryar da su hidayatan azima fil ilmi wal amal, wa yatuba alaikum, kuma Allah ya karɓi tuba gare ku, ma'ana don Allah ya karɓi tuba gare ku. Ai yalatifu lakum fi ahwalikum, ai Allah maɗaukaki yuladdifu, yana tausayi, yana tausayawa gare ku gami wato fi ahwalikum, a cikin halullukan ku. Allah a ɗabi'ance Allah haka yake, yana tausayin bayi a cikin halullukan bayi. Wa ma shara'ahu lakum, da abin da ya shar'anta gare ku, hatta tamakkanu min alwuqufi ala ma haddahu Allah, hakku tabbatu game da tsayuwa ga abin da Allah ya iyakance. Allah ya ce a tsaya nan, to sai ku tabbatu ga inda Allah ya ce a tsaya. Yau da gobe kana kyaukyawan aiki sai ya zama ba abin da ke faranta ma rayuwa sai kyaukyawan aiki. Ku saba da wannan, duk matashin da ya tashi yana tsayar da sallah, za ku ga duk lokacin da an kai kiran sallah bai jin daɗi in bai je ya sallah ba. In asuba ta yi, asuba na yi sai kaga ya falka. Duk matashin da ya rayu baya yin sallah cikin jam'i, bai cika kiyaye sallah ba, to yana jin kiran sallah sai ku ga yayi tsoki, bai sanin sadda tsokin ka taso mai, ce wallahi ladanin ga dan matsala na. Saboda mi? Abin da ya ɗabi'antu kenan, shi ya son ya ji an ce ana final Real Madrid da Barcelona, sama da ya ji an ce ga qiyamul layli can, ga masallaci can ana tarawihi, shi matsala na gare shi. Amma in ana final Real Madrid da Barcelona yana iya kai ƙarfe 3 na dare bai kwanta ba. Kun ga akwai matsala. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa i'malu fa kullum muyassarun ala ma khuliqala, ku dai yi aiki, kowa za a sauƙaƙe shi ga abin da an ka halicce shi akai ne. Me yasa wanda an ka halicce shi don wa Allah da'a, sallah ba ta yi mai wuya, azumin attanin da alhamid bai mai wuya. Wanda an ka halicce shi don a ƙona shi ranar alkiyama, don shi Allah ka ce wala qad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Me ya faru?
لهم قلوب لا يفقهون بها. ولهم آذان لا يسمعون بها. ولهم أعين لا يبصرون بها. أولئك كالأنعام بل هم أضل. أولئك هم الغافلون.
Allah ya ce wala qad zara'ana li jahannama, zara'ana bi ma'ana khalaqana, haqiqa mun yi halitta li jahannama don ɗaya wutar jahannama. Kai da ganin wata halitta ka san an halicce shi ne ɗaya don a ƙone shi. Wala qad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins, da yawa daga cikin mutane da aljannu. Sai Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba sa fahimta. Ka ja aya, ka ja hadisi, su ce wallahi ustazu ka riƙe aya ka da hadisin ka. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanu amma ba su ganin gaskiya da idanun. Ka faɗi gaskiya, ka kama hannunsu ka lalaba, su ce ustazu da Allah a dai ya hankuri, mu wallahi wagga tayi muna nauyi.
Walahum azanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa amma ba sa ji, domin ko sun ji jin ba na fahimta ba ne. Kuna fahimta? Shine Allah ka ta ya ayyuhal ladina amanu adi'ullaha.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Na'am.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Shahid a cikin ayar Allah ya ce wala takunu kallazina qalu sami'ina, kakku zama kamar waɗanda suke cewa mun ji wahum la yasma'una, amma ba su ji ba. To ya ake a tabbatar da jin a kore jin? Ma'ana sun ji amma ji ba na fahimta ba. Shine lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yabsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Sai Allah ya ce ulaika kal an'ami, irin waɗanga da anka baka misali kamar dabbobi suke. Me yasa Allah ya ba da siffa su da dabba? Saboda dabba bata da manuha, abin da kawai an manuhar dabba ta ci abinci ta koshi ta yi jima'i ta kwanta ta yi kwana. To in dan adam ya zama haka, abin da an manuha ta yi, ya za a yi ya samu ko halat ko haram, ya ci abinci ya koshi, ya auri mata, ya yi jima'i, ya kwanta ya yi kwana, bai damu da ibada ba, bai damu da alkiyama ba, bai da bambanci da dabba. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Allah ce kai sun mahe dabbobi bacewa. Ulaika humul gafiluna. Allah ce irin waɗancanan ka da anka baka siffa su ne rabkanannu. In kana bi dan rabkananne, ka nemi mai irin wannan siffa. Allah ka tsare mu. Don haka dai nan Allah maɗaukaki wa yatuba alaikum ayyu latifu lakum fi ahwalikum, yana tausayawa gare ku game da halulukanku. Wa ma shara'ahu lakum hatta tamakkanu min alwuqufi ala ma haddahu Allah, hakku tabbatu game da tsayuwa ga dokokin abin da Allah ya iyakance muku. Wal iktifa'u bima ahallahu, da wadatuwa da abin da Allah ya halatta. Abinda Allah ya halatta mutum ya je ya wadatu. Duk ababen da Allah ya halatta ka wadatu da shi, ba za ka karkata zuwa ga abin da yake haramun ba ne. Mi agaba fataqillu zunubakum, sai zunubanku su karamta. Maimakon a samu kuna da zunubai da yawa, sai a samu zunubanku sun zama ƴan kaɗan. Ba zunubin abba ku yi ba, amma sai Allah ya sauƙaƙe muku ayyuka na ƙwarai, sai zan zunubanku su zama ƴan kaɗan. Bi sababi ma yassara Allahu alaikum, ta sababin abin da Allah ya sauƙaƙe gare ku, sauƙaƙe wadda Allah ya gare ku. Fa haza min taubatihi ala ibadihi, wannan kuma yana daga tuban da Allah ke karɓa ga bayi. Wa min taubatihi alaihim, yana daga cikin tuban Allah akan bayi in ya karɓi tubansu, annahum iza aznabu, in dai har suka yi aiki na zunubi, fataha lahum abwabar rahama, sai Allah ya buɗe musu ƙofofin rahama. In dai Allah na son bawa, to in yayi zunubi sai a buɗe mai ƙofar rahama. Ku diba lokacin da ɗan adam ya aikata aiki na lada, sai a rubuta mai hasana guda 10. In ya aikata zunubi a rubuta mai guda. Duk dai son aka yi, duk wanda za a yi ka tsira. Ka tsira dai rana Allah bai son ya ɗauki ɗan adam ya sa shi wuta, sai in ta kama ba yadda za a yi. An buɗe ma kowace ƙofa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi, hadisan Abu Huraira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, annabi ko yayi rantsuwa ko bai rantsuwa ba mu'minai za su yadda. Amma me yasa manzon Allah ka rantsuwa? Saboda ya ƙarfafa maganar. Yace wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawmi akasara min 70 marra. Manzon Allah ya ce wallahi ni ɗin nan dan aikin Allah, ni da shugaban annabawa, ina yi muku rantsuwa da Allah, ina istighfari, ina tuba zuwa ga Allah yini ga yini fiye da so 70. Don Allah kai so nawa kake yi? Shi ho bai koda zunubin, amma don ya koya ma shi da Allah ya aiko ya hi kowa daraja har mala'iku, amma ya ce wallahi ina tuba zuwa ga Allah ga yini he da so 70, ina istighfari zuwa ga Allah ga yini he da so 70. Dan adam ya wayi gari har marece yayi bai istighfari 10 ba. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Wani ana sallame sallah sai ka rance da Allah allura an ka soka mai ya zabura ya hita. Ina za kana iya hita mota ta buge ka ka hwade ka mutu, babu istighfari, babu salati, babu hailala, kai tahuwar zomo duniya. Ya Allah ka tsare mu da tahuwar zomo duniya. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayani game da karɓar tuba, yake cewa inna Allah yaqbalu taubat, Allah yana karɓar tuba, Allah yana karɓar tuba malam tadli ash-shamsu min magharibiha, matsawar rana bata tuko bata hudo yamma ba. Ashe akwai ranar kindillanci. Ma'ana Allah yana karɓar tuba matsawar rana bata hudo yamma ba. Ashe in ta hudo yamma me zai faru? Babu sauran wani abu. In Allah ya tsare mu da kai wannan lokacin. Wal iktifa'u bima ahallahu shine fataqillu dhunubakum bisababi ma yassara Allahu alaikum, fa hadha min tawbatihi ala ibadihi wa min tawbatihi alaihim annahum idza aznabu fataha lahum abwabar rahama. Idan suka yi zunubi sai Allah ya buɗe musu ƙohohin rahama. Wa auza'a qulubahum Wato wa'auza qulubahum, sai Allah ya tattara zukatansu al'inabati ilaihi, saboda komawa zuwa ga Allah. Mutum na yin zunubi sai ya ji hankali ne ya tashi, sai kaga kawai ya fashe da kuka, ya kai goshi ƙasa yana roƙon Allah gafara. Kun san daga cikin mutane guda bakwai waɗanda Allah kawa inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa, cikin mutanen nan sai manzo Allah ya ambaci rajulun zakarallaha khaliyan fafalat aina, mutumin da ya ambaci Allah yana shi ɗai, ma'ana ya tuna Allah. Allah ya ce ka ayi ƙarya, yayi ƙarya. Ya ce ka ayi makirci, ya ƙulla ma wani makirci. Ya ce ka ayi kaza, yayi, sai idanuwa ne sun ka fashe da hawaye. Allah zai yi mai inuwa ranar da babu inuwa. Ma'ana ana yi ma ishara za a kwashi zunubai ne gaba ɗai. Don Allah ka taɓa hasa ma Allah kuka? Ka tuna zunubanka kawai. Yanzu abin da ake son a nuna ma, ka ɗauki alƙalami da biro ka rubuta cewa da asuba zuwa yanzu da laifinka da kyakkyawan aikinka wafi yawa. Tsakaninka da Allah salati nawa kawa manzon Allah, istighfari nawa kai, mutum nawa kawa ƙarya, mutum nawa ya kira ka kana gida kace baka gida, mutum nawa ya kira ka kun yi alƙawali ka saba alƙawalin, mutum nawa ka yi makazahi, mutum nawa kai kaza da asuba zuwa yanzu. In ka tara na yau sai ka tara na jiya, ka tara na shekaran jiya, ka tara na sati. In ka hada ka ga an yi wata zunubanka sun yi yawa, to ka wa kanka hisabi tun nan duniya cewa inda zaka mutu yanzu in Allah bai ma muwafaka ba ka san hannun hagu kai. Allah ka tsare mu da yi hannun hagu. Don suna ake tattara ma yau baka san hadari ba sai an zo alkiyama wani waya ce za ta kai shi wuta. Wayar ga ta banza fa wayar hannu. Me yasa? Saboda tsakani da Allah yanzu a zo alkiyama Allah ya sa a ɗauko fayil ɗinka a ce iqra kitabaka kafa bi nafsikal yawma alayka hasiba. Kana karantawa sai a samu cewa cikin littafinka kallon da kai yi ma page ɗinka na Facebook ko na WhatsApp ya hi kallon da kawwa ayoyin Alƙur'ani yawa. An ji kunya ko ba a ji kunya ba? Tsakaninku da Allah yanzu ana sallame sallah mutum na lalaba in bai ji waya te ba gaba ne na faɗuwa. Don Allah kana da wani ɗan ƙaramin Qur'ani cikin aljihunka wanda in baka ji shi ba hankalinka zai tashi. To ya kamata mu gyara tsakani da Allah. In an ka zo alƙiyama ka iya komi baka iya Qur'ani ba, ka duba komi baka duba Alƙur'ani ba. Waɗannan idanun da Allah yayi ma suna don ya tambaye ka wannan ni'imar. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar alkiyama duga-duggan bawa ba za su gushe ba gaban Allah sai an yi mai wasu tambayoyi. An umrihi fi ma afna, rayuwa ce ina ya kare ta. Ka kare ta wurin kallon ƙwallo, wurin kallon kokowa, wurin kallon dambe, wurin kalle-kallen Facebook da WhatsApp, ko ka kare rayuwarka wurin bautar Allah, wurin ibada, wurin abubuwa na da'ar Allah. An umrihi fi ma amna wa an ilmihi fi ma fa'ala fihi. Za a tambaye mutum ga ilimi ne me ya aikata. Ka yi tararaka da iliminka, Allah ya baka ilimi, maimakon ka zauna ka daka ma ɗalibai ilimi, ka mai da ilimin ka ɗan addu'a haka zuwa kawai a yi salati 10 Allah shi tsare shi, to Allah ka tsare azzalumi. Wallahi ko kawa azzalumi addu'a Allah bai ansa addu'a ka, don kamar kana cewa Allah duk da na san wanga makiyinka na, amma Allah ni ina cewa kai mai kaza, to Allah tsoron ka ya kai. Don haka irin wannan ana son ilimin ka kayi aikin da Allah zai yadda da shi, shine wa an ilmihi fi ma fa'ala fi. Manzo Allah ya ce wa an malihi min aina tasabahu wa fi ma anfaqa. To kun ji tambaya mai wuya, dukiya sai an tambaya ina ka samu, bayan ina ka samu kuma ina ka kashe. Zaka iya zuwa ka samo ta halat, aikin kana na halat, kasuwancin kana na halat, amma ka zo ka kashe ta haramun. Ka zo ka samu dukiyarka hanyar ƙwarai, ka zo ka wace ta hanyar banza. A'a, ka zo ka kwasu dukiyar mutane, ka swata, an kai aiki office kaza, za a yi ma mutanen unguwa bohol, za a yi ma mutanen unguwa harkar lahiya, an ba da wani project za a yi kaza, ka haɗa kai da mutanen ma'aikatarka an hakwashe. Jibi kuma sai mu ji ka ba su wai a gina masu wani masallaci. Allah bai son masallacinka. Wallahi ko kayi masallaci 100 inda da dukiya haramun ta bata da bambanci, wahalar banza kai, Allah bai amsa bisa ga ka'ida ta Allah mai tsarki na bai karɓa abu sai mai tsarki. Daga cikin misalin da nika yi muku da wanda ya ɗauki dukiyar haramun yayi infaki saboda Allah, misali ne kamar mota ta watsa makwata, wani ya ce ga hitsari nan ga gongo dan wanki har ka zo gaba. Don Allah kana yadda ka wanke? To wallahi shi an misalin wanda ya ciyar da dukiyar haramun. Don Allah ta wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga abin da mun ka azurta su suna ciyarwa. Allah na azurta ka da dukiyar wani? Duk dukiyar da ba taka ba ko kayi infaki Allah bai so. Allah kare mu. Don haka dai malam yake cewa Allah sai ya buɗe musu ƙofa ta tuba, ya tattara zukatansu zuwa ga komawa zuwa gare shi, wata zallul baina yadayhi, da kaskantar da kai gaban Allah. Allah dai aka kaskantar da kai gaba ne. Don haka maganar ku zo gaida wani basarake a ga gaba ɗaya kun gurhana kun yi ruku'i, kowa ya san cewa an gama da ku. A'a, kuna zuwa komi girman basarake, kuna zuwa wuri ne assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka miƙa mai hannu, in bai miƙa ba mala'iku sun miƙa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan musulmi guda biyu sun ka gamu da juna sun kai musabaha an gafarta musu zunubansu. Akwai wanda bai son gafara zunubai? Duk duniya akwai mai girma irin manzon Allah?
To in sahabban manzon Allah sun hagamu da manzon Allah, hannu suka bashi ayi musafaha. Don haka magana ku zo gaida wani a hwaɗe ƙasa ana sujuda ana ruku'i don girmama shi, wannan bata taso ba. Shine mala ya ce wattazallulu, da kankan da kai baine dai gaban Allah. Summa yatubu alaihim biqabuli ma waffaqahum lahu, sannan kuma wato Allah ya karɓi tuba gare su ta hanyar karɓa abin da ya musu muwafaqa da shi. Falahul hamdu washkuru, godiya ta tabbata ga Allah ala zalika game da wannan. Allah shi ma muwafaqa kayi aikin laifi, Allah shi ba muwafaqa da rusuna gaban Allah ka tuba, kuma Allah ya karɓi tuban. Don kana iya tuban Allah shi karɓa, don ganin dama ce tashi, in ya ga dama yake karɓa shikenan, amma sai Allah ya karɓi tuban don mi? Don shi ma rahama. Wa qaulihi magana shine wa qauluhu magana ce da ya ce wallahu alimun Hakim, Allah mai ilimi na kuma mai hikima. Wato hikimar Allah ta kai, in kana son ka gano hikimar Allah daga kanka sama, ka diba kaga ita wannan sama shekaru aru aru, shekaru dubbai, baka taba jin wata ƙasa da tace tana neman Majalisar Ɗinkin Duniya ta taimaka mata sama suga ta nan ta cage za ta faɗuwa ba. Tana nan haka dan sai dai ganin ka ya kaskanta da kai ne. Ka dibi ƙasa ka ga yadda Allah ya shinhiɗa ta. Duk wani abu da al'ummar da aka gabanin ku sun kai an ka halakar da su, al'ummar ku suna nan suna yi, amma Allah ya ƙyale ku saboda a yi muku jinkiri ko za ku tuba. In ma baka yi wannan ba, kalli iskan da kake shakawa. Yanzu wannan iska da kake gani ba wai na kowa da kowa na ba, wanda ka zuwa ga hancin ka ba shi ka zuwa ga hanci na ba, na kowa daban, wanda mutum ke shakawa, ya shaka ya sake fitarwa, ya shaka ya sake fitarwa. Ka dwade hancin ka da bakin ka, ka ba da minti guda ka gani ya za ka ga siffa ka ta koma. In ba a yi sa'a ba ka yi dogon suma. To yanzu in Allah ya ga dama sai ya riƙe iskan duniya gaba ɗaya. Kun san akwai waɗanda da Allah ya tashi kashe su kashewa guda, in kanat illa sayhatan wahida.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
Wato Allah ya tura wasu manzanni sun ka zo sun kai ta wa'azi, sun kai ta wa'azi. Suna wa'azin sai wani bawan Allah ya biyo isko ana wa'azi. Yace ya qaumi tabi'u mursalina, ya ku mutane na ku bi manzanni. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtaduna, ku bi waɗanda ba su tambaye ku jinga ba, ba ca sun kai ku haɗu kuɗi a gina masallaci ba, ba ca sun kai ku ba da taimako ba, ca ɗaya sun kai ku bi Allah. Wannan maganar da ya sai ta ɓata musu rai, sun haka mashi sun haka kashe shi. To kashe wannan bawan Allah da sun kai sai Allah ya hasala. Allah ya hushi ya aiki mala'ika Jibril ya ce a kashe su kashewa guda. To shi na duk garin ko kadangare bai hita ba. Lokaci guda an ka buga tsawa kowa ya mutu. To waɗanda ba su garin sai sun ka ɗora mamakin, to wai shin mala'iku na an ka kawo sun ka jirkice waɗanga mutanen sun ka halaka su? Shine Allah ka ce in kanat illa sayhatan wahida. Ai bi ma'ana ma kanat illa sayhatan wahida, abin fa bai kasance ba, tsawa guda ta, fa izahum hamidun, sai ga su suna masu maca. In kana son ka san fassarar hamiduna da Hausa, kamar ba ga wuta ba, sai a ce wani kashe muna mitan nan, akwai gwalab ɗin da ka rigan wani mutuwa. To haka gaba ɗaya lokaci guda Allah ya kashe su. Shi na Allah ka ce ya khasaratan alal ibadi, ya hasa
يا حسرة على العباد.
Na'am.
ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Allah ce ya abin hasara zuwa ga bayin da ma ya tihim min rasulin, ba wani abu da zai zo musu na manzo illa kanu bihi yastahzi'una, sai wace suna izgili. Don Allah in an wa manzanni izgili, kai abin mamaki na ai ma izgili. A ce kai ustazu wai ko ya di abbai ishe ka ba, ko wandon kanin kana an wa manzanni gabaninka. Don shi Allah ka cala tublawunna fi amwalikum wa anfusikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم
Na'am.
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Na'am. To me ake son mu yi Allah?
وإن تصبروا وتتقوا إن ذلك من عزم الأمور.
Allah ya ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, wallahi sai mun jarabe ku cikin dukiyoyinku da rayukanku. Jarabawa kam sai mun yi muku ita. Kana da dukiya Allah ya zo mata hasara. A gani zaka yi hankuri ko zaka dora ganin cewa kamar jiha kana an kai ko wani na yi kulla ma makirci. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum. Allah ya ce wallahi sai kun ji ga waɗanda an ka baiwa littafi gabaninku. Su an ka baiwa littafi gabanin mu? Yahudawa da Nasara ba su ɗaya ba, wa minal ladzina asharaku da mushrikai yan gargajiya. Sai kun ji mi azan kasira, cuta mai yawa, a cutar da ku ta kowane hanya. Allah ce in tasbiru Wa tattaku, in kuka yi haƙuri kuka kiyaye dokokin Allah, jiha'i da cin mutunci bai sa kun ka ja da baya ba. Za a yi muku kazahi, za a ci mutuncin ku, za a yi muku jiha'i, a ce ga su can duk ƴan wahabiya na, ga su can ƴan a ƙyale, za a yi muku jiha'in da komai. Shine wala tasma'unna minal ladhina utul kitaba min qablikum wa minal ladhina ashraku adhan kasira. Allah ya ce in tasbiru wa tattaku, in kuka yi haƙuri kuka kiyaye dokokin Allah ba ku ja da baya ba, inna zalika min azmil umuri. Wannan yana cikin manyan manyan al'amura. Ashe la budda min as-sabr ya ibadallah, babu makawa dole sai kayi hankuri. Wani aka kawo mai jarabawa cikin gidansu, yana ahli sunna a jarabe shi duk gidansu yan bid'a na, a yi ta bala'i, duk abin da ya zo da shi na sunna sai an yi inkari. Shi ko yayi hankuri, bai cewa to na bar gida. To in ka bar gidan wa aka sun yayi da'awa? Sun aka yi ka fara da gida ka yi da'awar, ka faro cikin abokanka, ka faro cikin ƴan uwanka, a yi ta gwagwarmaya da kai. Wai kun san cewa wanda ya taso cikin ƴan bid'a, ahli sunnan da ya taso cikin ƴan bid'a yayi gwagwarmaya, yayi ahli sunnan da ya tashi cikin tsintsar ahli sunna falala? Misa, saboda shi ahli sunnan da ya tashi cikin ahli sunna, in ma kace mai wai wani wuri in ayi jilsatul istiraha kaza, sai ce don Allah kai jara nan, don Allah kai jilsatul istiraha, saboda shi bai san bala'in da annan ba, bai san wani masallaci in an ka taso kai zaman ka hishe kaza su yi da sahu ba, ta za su yi ga wani dan sabon addini nan. In kana son ka gano haka, shiga cikin gari ana kabbarta sallah hada da takalmanka. Yanzu kana jin wani yadi bai kace kafe din mu haka hawa da takalma, to kaga shi tiƙeƙen jahilina. Saboda yanzu don Allah kafe aka gama da hadisin manzon Allah. Manzon Allah wacce ya khaliful yahud, ku saba ma Yahudawa. Me za mu yi mu saba musu? Sai manzon Allah ya ce fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim, ba su sallah da takalman su, ballantana huffin su. Don Allah ka taba sallah da takalma? Baka jin kunya a zo alkiyama gagara ba sa manzon Allah ya ba suwa, kana ahli sunna baka taba yin wannan ba. Ka dana in dai baka mulkin kowa kana mulkin matarka, sai in tsoron ta haka. Ka zo ka azar da duma ka haye ta da takalma, ta ce wallahi ina yi gida, ka ɗau guda. To Allah ya tsare mu da irin wannan. Wato shine malam yake cewa yatubu alaihim bi qabuli shine wa qawlihi wallahu hakimun alim, ay kamilul hikima, yana mai cikakkar hikima. Wa min ilmihi an allamakum ma lam takunu ta'lamun, yana daga cikin ilimin Allah ya sanar da ku abin da baku sani ba. Wa min ha hadhihi al-ashya wal hudud, yana daga cikin wannan abin da Allah ya kawo muku waɗannan abubuwa da dokoki don ku kiyaye. Wa min hikimatihi annahu yatubu ala man iktalat hikimatuhu wa rahmatuhu tawbatuhu. Wato daga cikin hikimar Allah ya hukunta, wato hikimar Allah ta hukunta da rahamar Allah karɓar tuba wanda ya cancanta a karɓi tuba ne. Sai Allah ya diba zukatan bayi ya ga wane da wane da wane zan karɓi tubansu saboda kaza da kaza. Hikimar Allah kenan. Wa yahzulu man iqtala hikmatuhu wa adluhu. Allah ya yarbe wanda hikimar Allah da adalcin Allah ta hukunta, wato man la yasluhu litauba, cewa bai cancanta a karɓi tuba ne ba. Wane yawa Allah istihza'i, yayi izgili, hikimar Allah ta nuna bai kamata a karɓi tuban wane ba, kamar irin yadda hikimar Allah ta nuna bai kamata a karɓi tuban Fir'auna ba, tunda bai tuba ba sai da ya gami, sai da ya ga nutsewa cikin ruwa sannan ya tuba. To duk wanda Allah ya wa irin wannan jinkiri ya kai mai ya kama shi ta inda baya tsammani. Magana Allah da ya ce wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah yana nuhin ne ya karɓi tuba gare ku, ai taubatan, wato ana nuhin tuba wadda talummu sha'asakum, wadda za ta tattaro laifuffukan ku, duk wani abu naku ta tattara su wuri guda, wata jama'a mutafarriqakum, ta tattara wato abubuwan da sun kararrabu naku, wa taqarruba ba'idakum, ta kusanto da abin da ya nisanta naku ta haɗe ku wuri guda. Wa yuridu allazina yattabi'una shahawat, amma waɗanda suke bin shawoyi suna nuhin ne an yamilu, shine an yamiluna ma'aha haisu malat, wato su karkata ga rayuwa duk inda ta karkata, abin da suke so duk inda rayuwa ta karkata a bita can. Wa yuqaddimunaha, suna gabatar da son rayuwarsu alama fihi rida mahabubihim, ga duk abin da so ne na masoyansu. Wa ya shine wa ya'buduna ahwa'ahum, suna bautar son rayukansu. Duk wanda kaga yana bin son rayuwa tai, to kamar yana bauta ma son rayuwa tai ne. Min asnafil kafara wal asin, na siffofi na kafirai da masu sabon Allah, wato waɗanda suke masu sabon Allah, almuqaddimin, waɗanda suke gabatar suwa li ahwa'ihim, ga soyace soyacen rayukansu, ala da'ati rabbihim, su gabatar da son ransu game da da'ar Ubangiji. Ka ce wane wallahi in ba kai na ba ban zuwa wurin ga, dan wurin ga sabon Allah na, amma tun da kai na mutahi, amma ba a komawa.
Ya nuna baka san abin da kake yi ba. Sabon Allah na to ba awa kowa da'a ga sabon Allah. Mala ce fa haula'i yuriduna an tamilu mailan azima, irin waɗannan suna nufin ku karkata karkata mai girma, ai an tanharifu ku karkata an siratil mustaqim, daga hanya daidaitacciya, ila siratil maghdubi alaihim, zuwa ga hanyar waɗanda Allah ya hushi da su, waddalin, da waɗanda suke batattu. Yuriduna an yusarrifukum, suna nufin su karkatar da ku an da'atir Rahman, daga da'ar Allah mai rahama, ila da'ati shaytan, zuwa ga da'ar shaytan, wa anil tizami hududi man shine man sa'adati kulliha fi imtisali awamirihi, su karkatar da ku daga wanda waton tsira dukkaninta tana tabbatuwa ne zuwa ga biyar umarni ne. Wane ne kenan? Shine Allah. Ila man shaqawati kulluha, zuwa ga wanda dukkanin tabewa fittiba'ihi tana ga biyata, shine wa? Shine shaytan. Fa iza arabtum anna Allah ta'ala ya'murukum bima fihi salahukum wa falahukum, idan kuka gane Allah mai girma da ɗaukaka yana umarninku bima fihi salahukum, cewa ga abin da shine gyaruwarku, wa falahukum da rabautaku, wa sa'adatukum da azurtaku, wa anna ha'ula'il muttabi'ina li shahawatihim, waɗannan masu bibita ga shawoyinsu, ya'murunakum suna umarninku bima fihi ghayatul khasar, ga abin da yake wato gaya na shine bima fihi ghayatul khasar, wato ga abin da kaina matuƙa game da hasara, wa shaqa'i da tabewa, fahataru li anfusikum aula da'iyaini, to ku zaba makawunan ku mafifita a cikin masu kira guda biyu. Yanzu ga masu kira zuwa ga biyar shawoyi su ce wani in zaka sha giya sha ta dubu, don haka wallahi kayi duniyancinka da baya, ai Allah mai karɓar tuba na. To don Allah ya faɗa ma kana cikin waɗanda Allah zai karɓar tuba su, da wanda zai kira ka zuwa kawa Allah da'a. Wa takhayyaru ahsana tariqaini, ku zabi ahsana tariqaini, mafi kyawun hanyoyi guda biyu, ga hanyar bata ga kyaukyawar hanya. Wa ma nahakum anhu summa ma'a husulil mushaqqa, da abin da Allah ya hane ku sannan tare da samuwar tsanani, fi ba'al shara'i, tare da cewa wasu shari'o'in akwai wuya gare su, tare da samun haka abaha lakum ma taqatadihi hajatukum, sai Allah ya halatta muku abin da yake hukunta buƙatar ku, abin da buƙatar ku take da buƙata sai Allah ya halatta muku. A cikin shari'o'in Allah jihadi yana da wuya, don zaka yi da dukiya, zaka yi da ƙarfin jikinka, ka zo ana iya kashe ka, ana iya zubnama da jini, amma tare da haka kuma Allah ya hukunta muku abin da buƙatar ku take bukatuwa, kalmaitati waddammi, kamar musai kamar jini. Akwai lokacin da in wuya ta yi wuya ana halatta maka ci musai, wani hawihi ma da makamancin wannan, lil muztari, ga wanda a cikin buƙata, wanda yake wanda a cikin tsanani. Wa katazwijil amma lil hurri, kamar auren kuyanga ga wanda yake da, bitilka shuruɗi sabiqa, da waɗancan sharuɗa da sun ka gabata. Wa zalika, wannan abin ya faru li rahmatihi attama, saboda rahamar Allah cikakka, wa ihsanihi shamilun, da kyautatawar Allah ihsani ne cikakke, wa ilmihi wa hikimatihi, da ilimin Allah da hikimarsa, bidu'fil insan, saboda sanin Allah na dan adam yana da rauni, min jami'il wujuhi, ta kowace huska, du'ful binya, wato rauni na gini, ginin dan adam gini ne mai rauni, wa du'ful irada, haka nufi kudur nufin dan adam nufi ne mai rauni, wa du'ful azima, haka wato azama ta dan adam tana da rauni, wa du'ful iman, da rauni na imani, wa du'fus sabri, da rauni na hankuri. Fa nasaba zalika an yukhaffifa Allahu anhu, wannan sai yayi munasaba, yayi dangantaka Allah ya sauƙaƙa gare su, ma yadhifu anhu, duk abin da yayi rauni gare su, wa ma la yudiquhu, da abin da yayi ma mutun nauyi, abin da yayi musu yudiquhu imanuhu, abin da imanin mutum baya iya ɗauka, wa sabrihi, da hankuri ne, wa quwwatihi, da ƙarfi ne, abin da duk ba wannan ba sai Allah ya musu rangwame. Haka kamar jiya kun ga mun dan ɗauko magana akan matsalar da ta shahi Zamfara da Sakkwato, lokaci ya ƙure. Abinda dai nake kira gare ku ƴan uwa, ku taimaka ku sa waɗannan jihohin cikin addu'a. Kar ku manta, kar ayi suya a manta da albasa, kar ku manta da Kano. Su ma suna cikin waɗanda ya kamata a taimaka ma da addu'a. Dalilin da yasa nake ce muku mu taimaka musamman jihar Zamfara, mu taimaka musu da addu'a, ku sani duk wani abu da ake kira tattalin arziki Zamfara ya roshi. Ba su ga harkar noma, ba su ga harkar lafiya, ba su ga harkar duk wani abu da kun ka sani. Kar ku manta fa, kambi na talauci yana zagayawa na tsakanin Sokoto da Zamfara. In Sokoto ta ɗauka ga shekara, shekara mai dawowa Zamfara ta ɗauka. Don Allah babu arziki Najeriya? Amma miyagun azzaluman shugabanni Allah ya jarabe mu da su, duk sun kwashe tattalin arzikin. Na faɗa muku yanzu abin da zai biyowa baya, za a haɗa kai da wasu miyagun 'yan siyasa da wasu sarakuna, a yi tawaga a zo ana roƙon kowane gwamna don Allah a ja layi. To mu abin da muka fata da gwamnan Zamfara da gwamnan Sokoto da gwamnan Kano shine mu ji sun yi kwamiti. Kwamiti na mi? Kwamiti na matsa dukiyar mutane ga azzalumai. Ina faɗa muku cewa Zamfara an ci bashi, ba hu allocation na jihar Zamfara ba, bashi kawai an ci ma Zamfara bashi. Jiya na ce muku biliyan 200, yau da yawa daga cikin mutanen Zamfara sun yi min gyara biliyan 280.
Biliyon 280, to ba shi zai baku mamaki ba, duk Zamfara babu aikin biliyon guda. Mi an kai gwamna da shi da kabinan ɗine sun rabe, sun yi tontom, babu wani aiki, babu noma. Mano su Zamfara yanzu abin da suka so ma a bar su su zo su yi noma. Duk da alhamdulillah yanzu da yawa yawan su suna nan sun fara kai taki gona, saboda su Bello Turji yanzu suna cikin bala'i, sun san dan uwansu ya tafi, su ma tahiya za su yi. Don haka abin da nika so da ku, mu sa su cikin addu'a, musamman wannan bawan Allah Dr. Dauda Lawal. Muna roƙon Allah ya riko da hannu ne. Yana da manuhohi masu kyau, amma haku sani miyagu sun yi mai taro. Yanzu wai don Allah, zaɓen Zamfara bai zama aya Najeriya ba? Dimokuraɗiyyar Najeriya ba a taɓa samun wani abu da ya zama wa'azi ba. Don haka yanzu in za ka wa ɗan siyasa wa'azi, kafin ka ja mai aya, ka ja mai hadisi, ce mai kalli Zamfara. Saboda duk wata tsohuwar guba, wata tsohuwar kaya, gwamnoni na tsohon gwamnoni sun ka taru wuri guda, mataimakan gwamnoni manya-manyan da aka ganin ba a yi sai da su sun ka taru wuri guda. Lokacin da ina addu'a ina cewa ya Allah ka anshi gwamnatin Zamfara ga Dodo, kusa abin mamaki, akwai masu yi min istihza'i. Akwai wanda sai ya kira ni ya ce malam ya ƙoƙari, in ce alhamdulillah, ya ce malam ka roki wani abu amma Zamfara kan Dodo zai ci. Missa saboda shi yana ganin Dodo yana da gwamnatin tarayya. Duk wanda aka ce ma wani Zamfara yana tare da Dodo, ya manci wanda aka ce ma Allah alqahar, wanda ya rinjaye kowa. Don shi sai da Allah ya tara rubabbin kayoyin ya haɗa su wuri guda, ya maida wannan ɗan takarar shi ɗai, Allah ya gama su gaba ɗaya, ɗauke su ya kihe. Ya Allah, wada ka kihe su, Allah ka ƙara kihe su. Suna nan suna mitin mitin, suna kulle kulle don a kawo ma dan shi wannan gwamnan, a kawo mai matsala kashi aiki, tunda su ba su yi ba. An gwada su, an gwada su, har mutane sun ɗebe tsammani. To mu ci gaba da sa su addu'a, duk makircin da sun haƙulla Allah ya mai da makircin gare su. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna ƙulla makirci, Allah yana mai da makircin gare su. To haka muke son mu sa su cikin addu'a mutanen Zamfara, Allah ya kaddare wannan an kawo ƙarshen ta'addanci. Allah ya sa a kamo muku Bello Turji ga hannu, a tambi Murtala Bello shawara me ya kamata a wa Bello Turji. A kamo Ado Alero ga hannu, a tambaye Murtala Bello shawara. To ga Ado Alero an kama, mi a shawararka? Ai kun san ba sai an haɗa muku shawarar Murtala Bello ba. Haka ita ma nan Sakkwato muna roƙon Allah ya sa wannan gwamna da an ka zaɓa kai ya bi so ya ci soyacin rayukan wasu. Ka a ce do Allah a ja layi, ka a yi ka jan layi fa zalunci na. Don ba zai yi tsakaninku da Allah azzalumi. Yanzu mu ɗauki misali, yanzu gwamnan Zamfara ya sace kuɗin mutane fiye da biliyon 280, sai a samu wani basarake ya naɗa rawani ya zo ya aza kuka wai don Allah saboda a zauna lahiya. Ai abin da azzama lahiya, a dawo da kuɗin nan a yi kamfunna Zamfara, a raba ma mutane talakawa wannan dukiya, a raba musu. Haka nan Sakkwato, magana a ja layi a ce ai abin da ya kwaro ya kwaro, a'a, duk wanda ka son a ja layi ya kawo kuɗin mutane. An haɗa baki da 'yan majalisar jihar Sokoto an kwashe kuɗinmu, an ciwo bashi, an yi komi, an kai masu Wike. Allah ya kasai. Don Allah, Allah ya kasai ko bai kasai ba? In yamuran da an hakai ma kuɗinmu, Allah ya haɗa su waɗa ko bai haɗa su waɗa ba? To kuɗinmu muka son a ƙwato, kuma shi gwamnan da ya ci ya san alƙawalin da ya yi. Cikin alƙawalin da ya yi rantsuwa da Allah duk dukiyar jihar Sokoto da an kaɗi ba sai ya ƙwato ta. To muna kira gare shi ya tuna da wannan alƙawalin. Ko muna roƙon Allah ya taimake shi wurin ƙwato wannan dukiyar ta jihar Sokoto a wa jihar Sokoto aiki. Sai dai sa'ad da an ka samu shi Zamfara kun san bai da mai gida. Bai da wanda za ana a azama kuka a ce do Allah a jalayi. To shi ma wanga da ake tsammanin akwai wanda za ana, muna roƙon Allah kai ya ba da ikon a jalayi. Haka su ma Kano muna kira gare su cewa su ma waɗannan kuɗin da an kai tasawa cikin malum malum, dattijo ya yi shekara 70 ana ba shi kuɗi yana sa cikin malum malum. Don haka a dawo da Jafar Jafar, a ɗauko biliyon dala, a ƙwato kuɗin mutanen Kano, a ba 'yan kasuwar Kano, a tallafa musu, a taimaka musu. Wannan shi a ƙa'ida. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.